Abin da yake amfanar da mutanen Zamfara da mutanen Sokoto da mutanen Najeriya. To ga Bello Turji yana magana. Ina Murtala Asada? Bello Turji na magana. Eh, bari ka ji saƙon Bello Turji zuwa gare ka. Na san ka ji, amma zan nanata maka. Bello Turji na magana. Yau ga abin da yake cewa.
Da Bulama Bukarti, na ji Murtala Asada abun ya yi mashi zafi, yana ta lissahe lissahe, yana cewa gata gata gata. To ai bai sai ya san inga muke, har ba sai na faɗa mai inga gidana yake ba. A daji nake, daga ƙananan hukumomin da na shahi Sabon Birni da Isa da Shinkafi da Ƙaura da Zurmi. Waɗannan ƙauyuka duka duka ina tabbatar mai duk inga yaje na iya.
To Murtala Asada, ka ji saƙon ainihin Bello Turji. Bello Turji ya gaya maka ga inda yake. In ka isa, kai namiji ne, kamar yadda shugabanninmu na Najeriya da kuma babban malami Malam Musa Asadus Sunnah suke ƙoƙari wurin shiga domin wanzar da zaman lafiya, kai kuma kake ƙoƙarin tada tarzoma da surutun ka na banza, wanda ba abin da yake amfanar da Najeriya da mutanen Najeriya, ba abin da yake amfanar da Najeriya da kuma mutanen Najeriya. To yanzu dai ka ji saƙon Bello Turji, ya ce ka san inda yake. Dan Allah Murtala Asada, in ka cika namiji, in ka cika kwarzo, ba surutun banza ka iya ba, to zalla ka shiga cikin daji ka je ka sama Bello Turji. Saƙon shi sai zuwa gare ka. Kuma ina so ku sani, al'umman duniya, wannan surutu na ƙarya da farfaganda da Murtala Asada yake yi gami da ainihin cewa bayan zuwa da aka yi aka yi sulhu, bayan zuwa da aka yi aka yi sulhu, wai an sama ainihin Bello Turji ya fito ya kashe kusan mutum 38. Wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Mun yi magana da mutanen Zamfara, sun tabbatar mana babu wanda aka kashe a yankin Bello Turji. Wallahi tunda aka yi wannan sulhun babu wanda aka kashe. To babban abin da muke so da kai Bello Turji, yau 11 ga watan August 2025, ba Bello, abin da muke so da kai Murtala Asada, yau 11 ga watan August 2025, in ka cika kai namiji ne, ga sako mun sakan maka. Dan Allah dan Annabi, ba ka laɓe a masallaci, ba ka laɓe a zaure, ba ka laɓe a tsakanin almajiranka kai ta ihu ba. Dan Allah ka shiga cikin dajin nan, abin da kake gaya wa Bello Turji ka je ka faɗa mai gaba da gaba. Nan ne za mu san ka cika namiji. Wallahi ka daina yaya ta ƙarya. Mun gaya maka abin da kake haramun ne, Murtala Asada. Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina." Idan jahili ya zo muku da magana, mun fasiki ya zo muku da labari, Allah ya ce fatabayyanu, ku yi bincike. An tusibu qauman bi jahalatin, in ba haka ba za ku je ku afkawa wasu mutane da jahilci, sannan ku dawo kuna da na sanin wannan aiki da kuka yi. Yanzu ka zo ka shara da ƙarya, ka ce bayan wannan reconciliation, wanda wannan tafiya da aka yi, Bello Turji, an ci nasarar tafiyar, sai da aka anso mutane 35 ba tare da an biya kuɗin fansa ba. Mutum 35. Yau a waɗanda aka anso, Bello Murtala Asada, idan ainihin akwai mamarka a cikin wanda aka anso, ya zaka ji? Murtala Asada, mutanen da aka anso ba tare da an biya ko sisi ba, in akwai matarka a ciki, ya zaka ji? Murtala Asada, a cikin mutane 38 ko 35 da aka anso a hannun 'yan ta'adda ba tare da an biya ko sisi ba, in akwai kanwa, in akwai ɗiyarka, ya zaka ji? Amma ana aiki, man la yashkurin nasa la yashkurin la. Duk wanda kaga baya gode wa mutane, wallahi ba zai gode ma Allah ba. Wannan aiki ne na Allah, aiki ne ake yin shi ba don wani abin duniya da ake ɗauka ba malaman nan ba. Haka suke shiga su sallama da iyalansu, ko su shiga ko su dawo ko kar su dawo. Akwai hanyoya, akwai dazuzzuka da ake bi, wallahi da san dashe dashen bom ake yi. Lalla waye in ba addini yake wa aiki ba zai yadda ya tafi hanyar da zai je ya rasa ransa? Masu tafiya domin isar da wannan saƙon suna yi ne saboda sun san in sun dawo, in ma ba su dawo ba, sun mutu ne akan hanyar Allah, hanyar tseratar da al'umman manzon Allah. Ka duba ba, Allah ya ce: "Ai wallazina amanu la tulqu bi aydikum ila tahlika." Allah ya ce ya ku masu imani, kada ku jefa kanku, la tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka.
Amma saboda kira zuwa ga Allah, saboda kuɓutar da al'umma, haka ake tashi a kutsa cikin dajin nan, a wuni a kwana ana tafiya domin a je a hana wannan ta'addancin. Amma maimakon kai Murtala Asada ka zo ka yaba, baka da aiki sai cin mutunci sai zagi. To dan Allah dan Annabi, Murtala Asada, ga sako nan, Bello Turji na magana, Bello Turji na magana. In ka isa namiji da kake kurari, da kake cewa kai ka mallaki bindiga, har kake ba almajiranka dama su sai da rabin gida su mallaki bindiga, to ai kana da bindiga, domin mun sha gani kana ɗaga ta. In ka isa gwarzo, Bello Turji ya lissafa maka dazuzzukan da yake, da Allah ka shiga cikin daji ka je neman shi, ka je ka neme shi, ka je ka farauce shi. Kar ka zama a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Kuna ba mutane umarni da kyakkyawan aiki, suna ku kuna mantawa da kanku, ba ku da hankali ne, ji Allah. Kar ka zama amartukal kaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi. Kar ka zama irin mutane da yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, ko yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kar ka zama cikin irin wayannan mutanen. In har da gaske kake yi lalle cewa kai mai kishin al'umma Annabi Muhammad ne, Murtala Asada, Bello Turji na magana, dan girman Allah ka tashi ka shiga cikin dajin nan, ka je ka ba da gudunmawa, ka nuna kai jarumi ne. Su ma fa sojojin ba mahaukata ba ne, ba mahaukata ba ne da kake kira su tashi su tafi cikin wurin inda za su kai kansu zuwa ga halaka. Ba mahaukata ba ne ba sojojin fa, ba mahaukata ba ne. Wannan ya riƙe AK49, su suna riƙe da bindigogin da ba su kai AK47 ba. Ko sun sha giyar wake ne, su ba su wuce mutum 200,000 a Najeriya ba, su je su tunkari mutanen da sun fi miliyan 2. Sun sha giyar wake ne aka ce maka su ma ba su da hankali ne? Ba san abin da suke yi ba ne? Suna da ƴaƴa, suna da mata, kuma suna son rayuwarsu. To kai da kake ganin abin da malamai suke yi ba daidai ba ne, to ka nuna jarumta dan Allah. In ka isa jarumi, Murtala Asada, ka fito ka tattaro ɗaliban naka da suke maka iwo, suke zuga ka, dan girman Allah ka zo ka shiga cikin dajin, ka je ka yaƙi Bello Turji, shikenan ka gama mana komai. Kuma ku ji al'umma, wallahi tallahi Murtala Asada ƙarya yake yi. Bayan an zauna zaman reconciliation da su Malam Musa da suka je, ba a kashe kowa a yankin Bello Turji ba. Ya zo ya rantse a ƙarya, kuma sai ka yi ainihin ka fara rantsuwar ka, Murtala Asada. Kana malami amma baka iya bincike akan maganganu in an zo da su ba. Ai bai kamata malami ya zama cewa in an zo da maganganu na shara na bola kawai ya ɗiba ya kama yaɗawa ba. Ya kamata iza aratta an tafa'ala shay'an, Annabi ya ce fadabbir aqibatahu. Duk abin da zaka aikata, to ka duba mai ƙarshen zai je ya dawo ya biyo baya. Amma Murtala Asada, haka ke zuwa kai ta shara da ƙarya, rago talasuru. Wallahi na ce kai rago ne, na ce kai talasuru ne, na ce kai ɗan daudi ne. In kuma kai ba ɗan daudi ba ne, dan girman Allah maga jarumtanka. Yau ka naɗa ɗamara, ka ɗauko wannan bindigar taka mai tashi uku, pumping action, dala ka shiga cikin dajin, ka je ka yaƙe mana Bello Turji, ka je ka yaƙe shi. Muna gaya ma al'umma cewa wannan bala'i da ake ciki, an gwada, an kuma an gwada, wasu irin kalan matakan tsaro ne ba a tanada ba, illa kuɗaɗenmu da ake kwashewa ake siyan makamai a ce za a yaƙe su. Wannan kuɗaɗen inda aiki aka yi mana a Najeriya, da an mana aiki mai yawa, amma ba a samu nasara ba. Hakan bata biya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. To da a rinka kwashe mana kuɗaɗenmu ana cinyewa, ana cewa ana siyan makamai don yaƙan 'yan ta'adda, to gara ya zamanta cewa a nemi malaman nan da ɗan kuɗi ƙalilan wanda za a zuba a cikin mota, da wanda za su ɗan ban ma iyalansu a gida, gashi a tafi a je a yi aikin Allah, sauran kuɗaɗen mu na Najeriya a yi amfani da su a ƙasa. Wannan aiki ne mai kyau. To muna kira ga Murtala Asada, ga saƙon Bello Turji fa. Ka ji mun kunna maka, in ma baka ji ba ka ji. Bello Turji ya ce in kai ba talasuru ba ne, in kai ba mata maza ba ne, in kai ba soko ba ne, in kai ba sususu ba ne, in kai ba rago ba ne, in kai ba langongon ba ne, ya ce ka san inda zaka same shi. Ya lissafo wurare akalla huɗu ko biyar. In kai namiji ne, ya ce ka je ka same shi. Mutane ku ba za ku yaba aikin da ake ba, sai ku rinka kushewa. Yanzu dai kaga ai yan uwanka, daga lokacin da ka zo kai wannan cin mutuncin, kai wulakanci, yan uwanka nawa ne Wahabiyawa, yan Izala, wanda suka caccake ka? Kai ka fi kowa imani ne? Ka fi kowa tausayi ne? Ka fi kowa sanin Allah ne? Ka fi kowa tausayin mutanen Najeriya ne?
Mu ɗinnan abin da yasa kaga muke tsayawa tsayin daka akan ai sulhun nan, saboda muna tausayin al'umman Annabi Muhammadu. Kuma wallahi tallahi wannan lamarin in babu gaskiya a cikinta, wallahi ba za ka gan mu ba. Kuma waɗanda suka yi ƙoƙari aka samu aka wanzar da zaman lafiya a jihar Kaduna fa, mu fa mun gani. Babu inda ba za ka shiga ba ko mun dare a Kaduna yanzu. In kai ka haɗu da matsala, sai dai irin matsalar cikin gida irin na 'yan kwatan waya da sauransu, amma ba 'yan bindiga ba, babu. An zauna lafiya. Kuma bari ka ji ka sani, 'yan bindigan nan suna da haƙuri, domin akwai sharuɗa waɗanda sharuɗan nan ba su keta addini ba, ba su keta kuma dokan ƙasa ba, da suka gindaya cewa in har ana so su bar ta'addancin nan sai an musu. Wallahi duka sharuɗan da suka gindaya babu wanda gwamnati ta yi musu, kuma suka haƙura, suka haƙura. Sharaɗi na farko, suna so duk Fulanin da aka kama, in an yi bincike an gane ba ɗan ta'adda bane, a sake shi. Har yanzu akwai Fulani wanda ba 'yan ta'adda bane a hannun gwamnati, kuma bata sake su ba. Sharaɗi na biyu, lallai suna zama cikin jahilci, a samu ko da 'yar makaranta ne a gina musu, har yanzu ba a gina ba. Na nan Kaduna ma ina gaya muku. Sharaɗi na uku, sun sanya sharaɗin cewa matayensu suna haihuwa ba zuwa asibiti, ko ɗan ƙaramin asibiti a yi musu, su ma su rinka dangwalar roman demokuraɗiyya, su ma 'yan Najeriya ne, har yanzu ba a yi ba, kuma sun haƙura. Kuma su duka sharaɗin da aka kafa musu sun yi. Na farko, an ce musu su kawo bindigun hannunsu a Kaduna, wallahi an amsa. Na biyu, an ce su kawo mutanen da suka kama, wallahi tallahi a Kaduna sun bayar, sun sake su. Na uku, an gaya musu cewa su bar duk wani manomi ya fito ya noma a zauna lafiya, kuma sun yi. Su sun cika sharaɗi, gwamnati ce ma har yanzu ba ta cika mata sharaɗi ba. Wayannan mutanen ba za a yi musu adalci ba? Ba za a yi adalci ba? Ai ya kamata a yi adalci. In akwai wanda za su nuna fushi da tashin hankali da damuwa akan Fulani, gani ni ba Gobiri ne, muna nan sai kashe mana sarkin Gobir. Ni ba Gobiri ne, babana ba Gobiri ne, daga Kebbi nake, ni dan Jega ne, dan Jega ne. Yankin da ke fuskantar wannan bala'in yankin mu ne fa. Babana dan Jega ne, ni ba Gobiri ne. Amma tun da mun san cewa wannan fitinar babu abin da zai maganinta illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una da kuma sulhu da Allah ya gaya mana: la khayra fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi wa man yaf'al zalika ibtiga'a mardatillahi fa sawfa nuti ajran azima. Shi yasa muka shiga ciki. Kuma saboda Annabi yana cewa la iraqatu dami imri'in muslimin awani inda Allah min zawalid dunya wa ma bi, shi sa muka shiga, ba dan komai ba. To saboda haka muna kira gare ka, in dai kai ba talasuru bane Bello Turji, a murta ina Bello Turji, Murtala Asada, in kai ba talasuru bane Murtala Asada, to ga Bello Turji na magana, Bello Turji na magana. In ka isa, ka nuna mana kai irin taka bajintan, ka nuna mana kai irin na kai gwani ne, ka nuna mana kai ka isa. Sai surutu daga gefe. In banda Najeriya ma lalataccen ƙasa, ina za a samu lalataccen mutum irin ka yanzu yana cin mutuncin al'umma, yana cin mutuncin al'umma, yana cin mutuncin al'umma. Wannan abin da ake maganar sulhu sulhu, inda an gwada a Kaduna bai yi bane, sai a ce a'a, bai kamata a yi ba. Amma an gwada a Kaduna an yi, kuma an je Zamfaran nan an zauna da su, kuma tun da aka zauna ta yankin Bello Turji ba a ƙara kashe kowa ba. Amma da yake kai Musailamatul Kazzabi ne, ka zo ka ce wai kai wallahi wai ka ce wai bayan an yi wannan zaman Bello Turji ya kashe mutane kusan 38. Ƙarya ne, ƙarya ne. Wannan bai faru ba a cikin yankin Bello Turji, bai faru ba. Saboda kuma alfarma Annabi Muhammadu, wannan kwamiti sai ya wanzar da zaman lafiya a Najeriya gabaki ɗaya, ko kuna so ko ba kwa so. Wannan ita ce hanyar da ya kamata a bi. Kuma duk wanda yake ganin shi bai yarda abu wannan hanyar ba, dan Allah in ya isa namiji ne, ya shirya ya tara jama'ar da suke goyon bayan shi, da Allah ya shiga cikin dajin Zamfaran. Ai ya faɗa yana Sabon Birni, yana Isa, ko ya faɗa ko? To ka shiga, ku shirya. Ai ku masu kishin al'umma ne, ku shirya ku shiga, ku ga abin da zai faru. Saboda haka muna kira ga kwamitin wannan ainihin tafiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya shiga lamarinku. Sai an yi magana wai sai Murtala Asada sai ya zo yana cewa wai ana ba da 200,000. Da Allah, waye zai da bashi 200,000 ya ba da rayuwar shi? In dan 200,000 ne, saboda Allah, in dan 200,000 ne, menene zai kai ka cikin daji? Me zai kai ka wurin 'yan ta'adda?
Ai daga jin wannan kasan hankali ba zai ɗauka ba. Ko miliyan 200 kin aka baka aka ce ka shiga wurin nan, ba za ka shiga ba. To me 200,000 za ta yi? Da har ita ne za a zo ana ihu, da har ita ne za a zo ana ta abubuwa na banza da wofi. Eh, saboda haka insha Allah rabbi zaman lafiya sai wanzu a Najeriya, ko kuna so ko ba ku so, kuma ta hanyar sulhu za a yi shi. Eh, ta hanyar sulhu za a yi insha Allah. In kuma akwai tantirin ɗan iskan da yake ganin ba za a yi sulhu ba, to ya tashi shiga cikin dajin ya nuna mana shi gwani ne. Ku shirya ku ce za ku je ku yaƙi Bello Turji, ku ga yadda za a yi muku. Mutanen da sojoji ma sun kasa yaƙen su, sai ku zo ku yaƙe su. To bismillah, ga fili ga mai doki. Wannan sako ne zuwa gare ka, Murtala Asada. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.